Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka da ya ba mu dama muka sake dawowa a wannan lokaci inda muke koyon ƙa'idodin yaren Larabci. Muna nan cikin littafin Annahwul Wadih wanda aka shirya domin mataki na farko na koyon ƙa'idodin yaren Larabci. Muna nan cikin kashi na ɗaya. Muna nan cikin darasi na 7, al-maf'ulu bihi, wanda aiki ya faɗa ma. An karantar da mu cewa al-maf'ulu bihi ismun mansubun waƙa alaihi fi'ilul fa'ili. Abin da ake ce ma al-maf'ulu bihi suna ne mai nasba, aikin mai aiki ya faɗa kan shi. Muna nan cikin tamrinatun. Yau za mu shiga tamrinun na 7, tamrinun fil insha'i. An raba shi gida biyu. Na ɗaya, hati khamsa jumalin takunu kalimatul qamhi fi kullum minha maf'ulan bihi. Ka kawo jumloli guda biyar, kalmar alƙamhi, alkama kenan, ta kasance ita ce maf'ulun bihi, ita ce aiki ya faɗa ma. Ma'ana, tunda an ce insha'i, ka ƙirƙiro wani labari ka bayar, cikin shi a samu jumloli guda biyar, kowace jumla an yi amfani da kalmar alƙamhu kuma ita ce aiki ya faɗa ma. To sai ka ce, zara'a Ibrahimul ƙamha, Ibrahimu ya shuka alkama. Wa garasa Harunul ƙamha aidan, haka shi ma Harunu ya dasa alkama. Wa ba'da fataratin minaz zamani, bayan wani lokaci, hasadat Hindun ƙamha Ibrahima, sai Hindu ta yanke alkamar Ibrahim. Wa saraka sariqun ƙamha Haruna ba'da hasadiha, sai wani ɓarawo ya sace alkama Harun bayan an yanke ta. Wa bainama ya tsahanu sariqul qamha fi manzilihi, lokacin da ɓarawon yake niƙe alkama a cikin gidansa, athara Harunu ala qamhihi, sai Harunu ya gane alkamarsa, fa'uqiba sariqu, sai aka azabtar da ɓarawon. Cikin wannan insha'in da muka kawo, mun yi amfani da jimlolin da ke da kalmar alƙamhu cikinsu kamar haka. Zara Ibrahimul ƙamha, Ibrahimu ya shuka alkama. Kaga Ibrahimu shine fa'ilun, shi yayi shuka, alƙamha shine maf'ulun bihi mansubun, ga fataha nan ta bayyana saman ha'un. Garasa Harunul ƙamha, Harunu ya dasa alkama. Kaga garasa fi'ilun madin, Harunu fa'ilun, alƙamha maf'ulun bihi, ga fataha nan ta bayyana saman ha'un. Hasadat Hindun ƙamha Ibrahima, kaga hasadat fi'ilun madin, Hindun fa'ilun, ƙamha maf'ulun bihi mansubun, ga fatahan ta bayyana saman ha'un. Wa huwa mudafun, aka jingina shi ga Ibrahimu. Saraka sariqun qamha Haruna, saraka fi'lun madin, sariqun fa'ilun, qamha maf'ulun bihi mansubun, ga fataha nan ta bayyana saman ha'un. Ya ɗahanu sariqul qamha, ɓarawo yana niƙe alkama. Kaga ya ɗahanu fi'lun mudari'un, as-sariqu fa'ilun, alqamha maf'ulun bihi mansubun, ga fataha nan ta bayyana saman ha'un. Sai tambaya ta biyu, hati khamsa jumalin Takunu kalimatul qutni fi kullin minha maf'ulan bihi. Ka kawo jumloli guda biyar, kalmar alƙutuni, kaɗa kenan, ta zama ita ce maf'ulun bihi, ita ce aiki ya faɗa ma. To sai ka ce, jana Mahamudun ƙutuna mazara'atihi sugura. Mahamudu ya ɗebe kaɗar gonar shi ƙarama. Wa ajma'at Khawlatul qutuna fil manzili. Sai Khawlatu ta tara kaɗar gaba ɗaya cikin gida. Wa bainama tanfushu Aishatul qutuna, lokacin da Aishatu take ƙwanci kaɗar, tana ɗebe ɗiyan nan, tana warware kaɗar. Ahadarat Maryamu qutunan akhara min al-mazra'atil kubra. Sai Maryamu ta kawo wata kaɗar daban daga babbar gona. Walamma ba'a Ahmadul qutunal manfusha, lokacin da Ahmad ya sai da kaɗan nan da aka kwance aka gyara, ishtarat Firdausu lahumu da'ama bi thamanihi, sai Firdausi ta sawo musu abinci da kuɗin kaɗar. A cikin wannan labarin na insha'i da muka kawo, ga jimlolin da aka yi amfani da su waɗanda ke da kalmar alƙutun ciki. Jana Mahamudun ƙutuna mazara'atihi sugura. Kaga jana fi'ilun madin, Mahamudun fa'ilun, ƙutuna maf'ulun bihi mansubun, ga fataha nan ta bayyana saman nunun. Ajma'at Khawlatul qutuna, Khawlatu ta tara kaɗar. Kaga ajma'at fi'ilun madin, Khawlatu fa'ilun, alqutuna maf'ulun bihi mansubun, ga fataha nan saman nunun. Tanfushu Aishatul qutuna, Aishatu tana kwance kaɗa, tana hitar da ɗiyan nan. Kaga tanfushu fi'ilun mudari'un, Aishatu fa'ilun, alqutuna maf'ulun bihi mansubun, ga fataha nan saman nunun. Ahadarat Maryamu qutunan, Maryamu ta kawo wata kaɗar. Kaga ahadarat fi'ilun madin, Maryamu fa'ilun, qutunan maf'ulun bihi mansubun, ga fataha nan saman nunun. Ba'a Ahmadul qutunal manfusha, Ahmad ya sai da kaɗar da aka kwance. Kaga ba'a fi'ilun madin, Ahmadu fa'ilun marfu'un, ga don nan saman dalun, alqutuna maf'ulun bihi mansubun, ga fataha nan saman nunun. Za mu shiga tamrinun na takwas, tamrinun fil i'rab. Wannan tamrini akan i'rabi aka shirya shi. An raba shi gida biyu. A namuzajun, za a baka misali kuma sannan a walwale maka, a yi maka i'rabin shi domin ka ga yadda ake yi. Ba za a baka jumloli, kai ma ka yi i'rabi a gani ko ka gane yadda ake yi. Idan muka ɗauki a namuzajun, an ba da misalai guda biyu. Na ɗaya, hamalal jamalul haɗaba, raƙumi ya ɗauki itatuwan kunna wuta. Kaga idan za ka yi irabi sai ka ce hamala fi'ilun madin mabniyun alal fathi, aljamalu fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu zahiratu ala akhirih, alhataba maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi alfatahatu zahiratu ala akhirih. Na biyu, ya'kulu dhi'bu shata, kyarkeci yana cin akuya. Idan za ka yi rabi sai ka ce ya'kulu fi'lun mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu zahiratu ala akhirih, adh-dhi'bu fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi Ad-dammatu zahiratu ala akhirih. Ashata maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi alfatahatu zahiratu ala akhirih. Sai ɓangaren ba, wanda kai za ka yi irabin da kanka. A yi mana irabin tajma'ul bintul azhara, a gaya mana matsayin tajma'u da albintu da alazahara, sai a turo muna a shafinmu na YouTube ko na Facebook ko na WhatsApp. Da fatar Allah ya sa mu gane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.